أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله وذكر ربك إذا نسيت. ‘Yan uwa, mun rabu da muku bayanai, shi ko bayani yana da daɗi, domin shi kanshi addini in ba dan bayani ba, ba zai nisa ba, ba zai ƙarko ba, kuma ba zai tarihi ba. Sai da haka ashe da abin da yake da asali ana so a dinga bayyana falalarsa. Wato muna son mu baku falala dangane da abin da ya shafi fannin harafi. Shi harafi kamar a cikin abubuwa ne, sai a ce maka kamar bullet ɗin bindiga. To yanda aka tsara shi an yi koyi da harafi ne, saboda harafi in har ka san shi ba sanin wasa ba, wallahi ba ka yin tasarifin abu da shi, ma'ana ka roƙi Allah da shi akan buƙata, a ce ka yi kamar sati ka ce baka ga canji ba, wannan ba zai yiwu ba. Amma matsalan mutane sun kasa fahimtar menene ƙwaya ɗaya da za su riƙe wanda za su dinga yi bayan ba yaƙini, kuma wancan ya ce can, wancan ya ce can. To saboda haka muna ɗan hangar da ku saboda ku daɗa fahimta abin, musamman idan muka yi karatu dangane da ɗabi'a guda huɗu, saboda akwai mutane da yawa da suke ta maganganu akan waɗannan ɗabi'u. Wato akwai muna da ɗabi'a nari, wato abin da ake ce ma nari a wata mazhaba shine gani, abin da ya shafi ido shine ake ce, saboda shi yake fara hangen abu, shi ake ce ma wuta. In ka ji an ce nari to ana nufin wuta. Idan kuma ka ji an ce hawa'i to magana, abin da ake nufi da yi magana daga ido sai baki, shine sai ya baka mene? Sai ya baka hawa'i. Wato hawa'i shine magana. Sai abin da ake nufi da haɗuwa, kana can ina can in zo mu haɗu, shine mene? Shine ma'i, shine yake kewaye duniya. Wato ma'ana ko ruwan sama aka yi, akwai sanda in aka fito sai kaga duk ya bi hanyoyinsa ya wuce, musamman irin garin da ba su da taɓo. To me ake ce ma infisali kuma ake ce ma ƙasa? Shi wannan haɗuwa ɗin shine ma'i. Suna da sunaye aƙalla ba a kasara ba sunaye biyar biyar akan kowanne, in an ga dama za su iya zama sha biyar biyar ko sha shida sha shida. Sannan bayan haɗuwa shine ruwa, shi ake cewa ma'i, sai ka ji an ce wane ma'i ne. To me ake ce ma rabuwa? Shine turabi. Ran da mutum ya mutu cikin ƙasa ake zuwa a turbuɗe shi, a binne shi, dama shi ma daga ƙasan yake, sannan zai dawo ya ƙara komawa ƙasa. Kamar yadda wata aya take cewa a shi kanshi Annabi Adamu alaihi salam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. To saboda haka a nan mun samu ɗabi'a guda huɗu. Ina gaya ma mutane waɗanda suke bibiyan karatuttukan jama'a, abin da yasa muke ɗan hangar da su saboda mutanen da suke faffaɗan abubuwa wanda ba haka suke ba. Shi fa wannan ɗabi'a guda 12, wannan birji guda 12 da shi ne kowanne ɗan adam yake rayuwa a kansa. Shi Allah da kansa, Allah Maɗaukakin sarki, in ka buge akwai birjin da zai baka. Manzon Allah, mala'iku, annabawa, tsuntsu, dukkanin wani abu da ka sani da harafi zaka fitar da shi kuma ka gane ga ta inda zaka neme shi. Saboda haka abun ne ba a feɗe muku shi, ku kuma gaggawa. Akwai mutumin da ko jin abu yake ko ƙaruwa yake yana yi yana gaba da shi, to gaggawan me kake ɗan uwana? To a cikin waɗannan ɗabi'u da ake cewa nari ya auri hawa'i, ma'i ya auri turabi, wannan fa ka sani ɗabi'a ne. Bai halaƙa da abin da ake cewa za a gano auren ɗaya, auren biyu, auren uku, auren huɗu, auren biyar zuwa tara. Ba shi daga ciki, ka sani. Wannan ɗabi'a ne, kana so na ina son ka. Za ka iya ban shawara in yi abu saboda soyayya ko ba na so, kai ma haka. Shi ne ake ce ma ɗabi'a. Sai a ce ma'i zai iya auren turabi. Ai dama ruwa kullum yana kan ƙasa ne. Mataki na biyu a ce wuta za ta iya auren hawa'i, ma'ana wuta da iska su ma za su iya aure. Wannan ina gaya muku ɗabi'a ne, wannan haka ne bai canza ba. Sannan kuma cikin ɗabi'un wasu suna masharaka, saboda akwai kan kusurwa, akwai abin da ake ce ma kusurwa. Akwai karatun da in kai ne na misali zaka ce daga kusurwa kaza zuwa kusurwa kaza za a sami abu a ƙasa, kamar abin da ya shafi ruwa, kamar abin da ya shafi zinare, kamar abin da ya shafi wasu abubuwa da ake tono su a ƙasa. To sannan duk bayan wannan fa ina ta daɗa gaya muku, ana so masanin wannan karatun ya san wannan harafi da wannan harafi menene mamazajar su. In aka buga a nan ma aka sami tarbi'i ko muƙabala ko tarbi'i ko muƙabala ko infisali, shi fa ya dinga taɓa waccan ɗabi'as. Haka kuma in an yi shi akan burji ne wanda ake rabawa.
Shi ma a yi shi daga 1 zuwa 9, shi ma fa in wannan buge-bugen bai kyau ba, shi ma zai bashi matsala. Saboda haka dukkanin harafin ɗan adam kowanne kuma akwai harafin da in ya ɗauka ya yi amfani da shi zai ga kaman abu ne yana zaune, sai a ɗauko mai abin da ba a so a jefa masa. Kamar misali a ce mage na zaune, sai ka ɗauko ɓera ka wurga mata, ko kuma kare na zaune, sai ka ɗauko mussa, ma'ana ka ɗauko mage sai ka jefa masa. Kaga duka waɗannan ba sa haɗuwa. To amma a harafi in ka iya haɗawa, wallahi za ka iya haɗa mage da ɓera su zauna a guri ɗaya. Za ka iya haɗa kare da kura su zauna guri ɗaya. Za ka iya haɗa baƙi da fari su zauna guri ɗaya. Amma fahimta, a nan ne kuke samun matsala saboda ba ku kwantar da hankalinku guri guda. Ku dai kawai abin da kuka fi amfani da shi ba yawa ne ba a so ba, amma ana son ka fahimci abin da kake. Kar ka shekara guda kana bin mutum baka gane komi ba, kuma ka yi tunanin kana bin shi don ka amfana ne. A'a, kana bin shi dai saboda yana burge ka. Amma mu muna so duk mai bin mu da mun ce hawa'i ya san me muke nufi, da mun ce turabi ya san me muke nufi, da mun ce ma'i ya san ruwa muke nufi, da mun ce wuta ya san, da mun ce gahi da suna nari, ka san wuta ake nufi. To saboda haka komai ka sani shine akwai laƙani wanda zai fita ne a nariya, akwai laƙani wanda zai fita a turabiya, akwai laƙani wanda zai fita a ma'iya. To duka akwai kuma ɗabi'an da shi baya wuridi da harafi kaza domin danne hizi. Kamar abu ne yana sama bai gama zama ba, sai ka zo ka sare shi. Misali kamar bishiya ka tona saiwoyinta, ƙasa za ta yi. Shi yasa akwai mai ɗabi'an da baya roƙon Allah da wani harafin. Amma ku bibiye mu, muna so mu sanar da ku saboda muna son mu fara karatu akan harufa. Za mu zo mu ba ku nari daban, hawa'i daban, ma'i daban, turabi daban, sannan za mu dinga hahaɗa muku su yanda za ku samu sauƙi wurin faɗa wa Allah buƙatunku. Ya ku ɗaliban wannan makaranta, ku buɗe kunnuwanku, ku tsaya ku saurara domin amfanar rayuwarku. Karatu ne muke so mu yi shi daki-daki. Saboda haka za mu dakata a nan sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba. Allah ya ba mu ikon sauraro.